Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani ido ya dinga yin auni. Hawainiya ki bar launi yawan kafa ya shani a zuciya akwai rauni. Gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro ka kula bari yawan karan bani sharri za ya kowa na ga mai shi ba za ya ɗore ba. Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Azima, ina roƙonki da dan Allah dan Annabi ki daina wahal da ni. Idan har akwai wani abin da kike da buƙata, kike ganin lalle lalle shi kike da buƙata ne a wannan zamantakewa tamu, to mu daina wahal da kanmu. Dan Allah ki faɗa min shi, ne miki alƙawari. Ne miki alƙawari zan miki duk abin da kike da buƙata domin na samu zaman lafiya a zuciyana, ke ma ki samu zaman lafiya.
To, alhamdulillah tun ka gano gaskiya da kanka. Ban gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Kwata-kwata ni babu son ka a raina. Kuma ba na son zama da kai. Kaga babu yadda za a yi na zauna da wanda ba na so. Alhamdulillah ma tun ka kama wa kanka kiyamul laili ka gano hakan da wuri.
Azima, shin akwai wani abin da nake miki a zamantakewar mu da isa kike jin baki da buƙatar ki rayuwar aure da ni? Idan har akwai abin da nake miki, ki faɗa zan gyara. Amma rabuwa ita ce mataki na ƙarshe a zamantakewar ma'aurata. Me isa za ki yi wa zuciyar da take son ki irin wannan hukunci mai zafi?
Ke Azima, gaskiya baki taɓa burge ni ma irin nan.
Allah ko?
Wai in tambaye ki. La ilaha illallah. Kin ji wani daɗin da nake ji a cikin zuciyata kuwa? Amma abin da nake nazari har yanzu shine giya kika sa mai a cikin kwalba ne ya sha ya bugu ya yi miki saki koya dan dai wannan mutumin yadda yake da tsaurin rai zuciyarsa gaba ɗaya ko shedan sai haka. Ya aka yi miki saki cikin sauƙi?
Ba giya ba wani abun maye, shi da kansa muna zaune lokacin ina wannan ƙaryan aljanun nawa. Ya je ya ɗauko wani malami. Malamin tun da ya shigo na gashi da wata casbi, na san wannan malamin daga ganin shi na Allah ne. Ai ko haka aka yi. Ya zo ya gama abin da zai yi, ya gama addu'o'insa, ya kama hanya suka fita. Suka je me suka kitsa me suka kitsa kawai ya zo ya dawo ya same ni. Me yasa kike haka? Na ce me na yi? Wai an faɗa masa komai.
Malamin ya faɗa masa cewa aljanun ƙarya muke?
Ƙwarai da gaske. Na ce son ka ne ba na yi.
Yawwa.
To yanzu me kike so? Na ce takardar saki. Shi ne ce in bari to sai da safe ya ɗauka ya bani. Muna tashi ya rubuta ya bani.
Ƙwarai tawan Allah kuwa.
Kin burge ni wallahi. Yanzu dai babu wani bayani, ya miki saki.
Allah ko?
Mu ke da riba. Da ina ganin wahalar banza muke yi. Ashe duk wannan kukuce-kukucen da rashin baccin da bana yi, in faɗa can in faɗa nan, tabbas mun yi aiki mai kyau. Burinmu ya cika. Babba daga cikin burinmu yanzu ya cika. Saura ɗayan. Kin san ba a nan gizo ke saƙar ba. Idan an yi aure, ko in ce in an yi saki, ai akwai wasu zama da mata ke a gida, tunamin ne ma?
Wannan iddan mana.
Wai kwana nawa ne ma?
Ina ga wata 2 ne ko wata 3.
Wata 2 ko wata 3. To shikenan. Yanzu kin san me za a yi ne? Ya faɗuwa ya zo daidai da zama. Zaren ya dawo hannunmu, mu za mu juya shi yadda muke so. Tunda an yi saki ai shikenan. Alhaji Gaddafi, yanzu zan ɗaga wayata zan kira Alhaji Gaddafi. Duk abin da ake ciki, ki gama iddarki na wata 3, kina gamawa cik. Alhaji Gaddafi duk abin da yake ya turo a zo a yi maganan aure.
Har sai na jira wata 3?
Baki da hankali ne? Ko ƙolonki ya fara spark ne? Kar ki manta fa da ni da ke muka zauna muka haɗa wannan plan ɗin, muka je wajen Alhaji Gaddafi aka sanar mai da cewa ke budurwa ce. Yanzu kina nufin in na ce ya kawo kuɗin aure ya zo gidanku, a gidanku dole za a ce mai idda kike. Kina idda me kenan kika tashi bazawara? Kin ga ko babu yadda za a yi wannan auren. Na fa fi ki san kuɗin nan, ki daina sauri. Ni kaɗai na san abubuwan da zan kama a wajen.
To, ya zan yi, Allah ya kai mu lokacin.
Ƙawata. Ai ni yanzu buƙata ta ta cika. Bani da abin da nake so bayan wannan da ke kan faruwa. Buƙata ta ki je Dubai, ki zama hajiyar Dubai, cikakkiyar zaunanniyar Dubai. Kin ga gida biyu gare ni, gani a Najeriya gani a Dubai. Sati ɗaya a Najeriya, sati 2 a Dubai. Waye ki daɗi? Banza duk inda ya faɗa nan muke. Kai wayyo. Kai duniya. Kawai yanzu ki kwantar da hankalinki, ki yi iddanki na kwana 3 a gama. Ni zan kira Alhaji Gaddafi na wani, kin sani. Sun kira shi. Wata 3 na cika kaf. Ya turo a yi duk abin da za a yi a wuce wajen. Hajiyata. A'a, hajiyar Dubai.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Hello ƙawata. Ke ba wannan ba, ina cikin tashin hankali ne fa. Ina wannan kawuna da nake faɗa miki wanda na kai ƙara Ahmad wajensa. To yau ya zo har gida ya tsare ni kan cewa sai na faɗa mishi gaskiyan abin da ke faruwa. Ke duk wani shirin musan da mutumin nan ya je gano. Faɗa masa na to ya zan yi? Ke ba ma wannan ba. Tsoro na kur Umma ta zo ta ji wannan labarin, wallahi za ta iya kashe ni. Kin san halinta? Kawai ni yanzu shawarar da na yanke guduwa zan yi. Eh, yanzu ma ina fara magana ina hahaɗa kayana ne. Yanzu ƙawata neman hanyar guduwa nake don ba zan iya zama a cikin wannan gidan ba wallahi. To shikenan ba matsala.
Bari in haɗa kayana zan fito, in na fito zan kira ki. To shikenan. Yawwa.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Azima, ina Amira take?
Ta fita ta je shago.
Ke? To dama na zo ne ina so mu tattauna wasu maganganu tsakanina da ku. Amma da farko dai, waye wannan? Tambayar ki nake yi, waye wannan?
Tsohon mijina ne.
Fine. Na je na yi bibiyi wannan bawan Allah, na tabbatar da cewar mijinki ne. Abin da ya bani mamaki, ashe tun lokacin da na haɗu da ke, akwai igiyar aurensa a kanki. Amma saboda rashin tsoron Allah, kuka nemi ku yaudare ni, na nemi aurenki. Allah ya san cewar da gaskiya nake son ki, kuma aurenki nake so ne, ba da wata mummunar manufa ba. Amma saboda ku ba kwa tsoron Allah, ko kun ɗauka ni ɗan iska ne irin ku? Eh, in na faɗa haka ma ban yi kuskure ba. Saboda kuna tunanin wani abu, kuka zo kuka dinga gaya min maganganu waɗanda suke nan daban can daban.
Ka yi haƙuri, wallahi ba shiri na ba ne, duk Amira ne duk ta tsara wannan abin, ka yi haƙuri don Allah.
Daga yau sai yau, ba ni ba ke ba ma, ita kanta Amirar na yanke alaƙa da ku. Saboda haka ni yanzu zan je in ci gaba da roƙon Allah ya yafe min, duk da dai na san a rashin sani na aikata wannan abu. To Allah ya taimake ni, sai an ji.
Ka yi don Allah, ka yi haƙuri, auren ya ƙare. Na shiga uku. Ko ni Azima.